Shine gaba.
Bola Ahmed Tinubu.
Ja gaba shine gaba.
Ja gaba, ja gaban.
Ja gaba shine gaba.
Asiwaju.
Ja gaba shine gaba.
Tinubu.
Ja gaba shine gaba.
Alhaji Ahmad Tinubu.
Ja gaba shine gaba. Ja gaba shine gaba.
Allah shi ne gaba.
Ja gaba shine gaba.
Taya mu da murna gari.
Ja gaba shine gaba.
Jam'iyya tarba ta tiri.
Ja gaba shine gaba.
Sai Tinubu a ƙauye gari.
Ja gaba shine gaba.
Ja gaba, ja gaba.
Ja gaba shine gaba.
Masu lema ba sa gari.
Ja gaba shine gaba.
Masu kwando za su yi bari.
Ja gaba shine gaba.
Na can haka shege gari.
Ja gaba shine gaba.
Kullum kuɗa.
Ja gaba shine gaba.
Sai nan gaba.
Ja gaba shine gaba.
Asiwaju.
Ja gaba shine gaba.
Kasar mu za ta yi gafar gaba.
Ja gaba shine gaba.
Tinubu ne jagoran gaba.
Ja gaba shine gaba.
Buhari ya ba ta gaba.
Ja gaba shine gaba.
Shi fa ta gaba sai gaba.
Ja gaba shine gaba.
Delegate bana no fargaba.
Ja gaba shine gaba.
Dan siyasa shine gaba.
Ja gaba shine gaba.
APC.
Ja gaba shine gaba.
PDP ta wurtsila.
Ja gaba shine gaba.
Masu kwando ba sa kula.
Ja gaba shine gaba.
Yan bakin ciki jari jula.
Ja gaba shine gaba.
No walwala.
Ja gaba shine gaba.
Wanda Masari ya ce in faɗa.
Ja gaba shine gaba.
Tabbatar muku mai kwangyaɗa.
Ja gaba shine gaba.
Da na ta amana guda.
Ja gaba shine gaba.
Da gaba shi ne
Ja gaba shine
shugaban kasa ta amana guda.
Ja gaba shine
Buhari shugaba na kasa na faɗa.
Ja gaba shine gaba.
Shugaban fati na faɗa.
Ja gaba shine gaba.
Na yi Adamu ma na faɗa.
Ja gaba shine gaba.
Har da Sanwo na nesa na shi.
Ja gaba shine gaba.
Na baye na faɗa.
Ja gaba shine
Da nawa Badar gwamna haɗa.
Ja gaba shine gaba.
Da Gwamna Ganduje irin gyaɗa.
Ja gaba shine
Da 'yar baya a layin gida.
Ja gaba shine gaba.
Hada Profesa Zulum gida.
Ja gaba shine gaba.
Babba Inuwa ma na faɗa.
Ja gaba shine gaba.
Da Matawalla Muradu guda.
Ja gaba shine gaba.
Da ba a gudu da mai mala.
Ja gaba shine gaba.
Eh, Sulma na faɗa.
Ja gaba shine gaba.
Sai wanda nan na faɗa.
Ja gaba shine gaba.
Abdulaziz Yari na faɗa.
Ja gaba shine gaba.
Da Kashim Shettima a layin guda.
Ja gaba shine gaba.
Abdullahi Tigwar zai na faɗa.
Ja gaba shine gaba.
Ne ba da gani kunan na faɗa.
Ja gaba shine
Rajin Masari bayani guda.
Ja gaba shine gaba.
Allah shi ne gaba.
Ja gaba shine gaba.
Da Umar layin mu ne.
Ja gaba shine gaba.
Tofa tofa da Rimin Gado.
Ja gaba shine gaba.
Abba wakilin mu ne.
Ja gaba shine gaba.
Da Musawa na gari.
Ja gaba shine gaba.
Kalma amanar mu ne.
Ja gaba shine gaba.
Akwai batun wamban gari.
Ja gaba shine gaba.
Dan Sulaimani yana faɗa.
Ja gaba shine gaba.
Lado Suleja na faɗa.
Ja gaba shine gaba.
Mai tiraka ma na faɗa.
Ja gaba shine gaba.
Sake da shi ma ya faɗa.
Ja gaba shine gaba.
Na Masari maganin barci bayyana.
Ja gaba shine gaba.
Daga gaba shi ne gaba. Ja gaba shi ne gaba.
Mai haƙuri mai rabo.
PDP firgicin ba ku da hanyar fita.
Ja gaba shine gaba.
Da haƙuri ga rabo.
PDP firgicin ku ba ku da hanyar
Na ce ja gaba kai ne gaba. Haƙuri ga rabo. PDP firgicin ba ku da hanyar
Ja gaba shine gaba.
Da haƙuri ga rabo.
PDP firgicin ku ba ku da hanyar fita.
Almaliku da jalal mai duka kai ne da mu.
Ja gaba shine gaba.
Mai duka sarkin sama wanda ya yo da mu.
Mai haƙuri mai rabo.
Da Allah dan masu masu za mu yi mu ne yi mu.
Ja gaba shine gaba.
Ka taimaki bayan ka tattaka ma hanyar guda.
Ja gaba shine gaba.
Da haƙuri ga rabo.
PDP firgicin ku ba ku da hanyar fita.
Da an tantance Tinubu ya ci wasu suna kwafa.
Ja gaba shine gaba.
Na fushi tabbata.
Ja gaba shi ne gaba.
Ga haƙuri ga rabo.
PDP firgicin ku ba ku da hanyar fita.
Gwamnoni sun yi nasa an rasa layi guda.
Ja gaba shi ne gaba.
Ciyamomin sun yi nasa an rasa layi guda.
Mai haƙuri mai rabo.
Da Allah shi ne ya bai wa gaba zo jaddada.
Ja gaba shi ne gaba.
Rabo na kuma rabo da gaske taho gaskata.
Ja gaba shi ne gaba.
Ga haƙuri ga rabo.
PDP firgicin ku ba ku da hanyar fita.
Yau da Nijar ne suka yi rawa ta gani in faɗa.
Ja gaba shi ne gaba.
Muna daɗa gaishe ku dan Nijar duka ji guda guda.
Mai haƙuri mai rabo.
Kun kai ƙoƙari kuka yi mana shukar gyaɗa.
Ja gaba shi ne gaba.
Mai ko zai samu karbuda mutu babu fita.
Ja gaba shi ne gaba. PDP firgicin ku ba ku da hanyar fita.
Shugaban jam'iyyar mu zan yaba shi babu samu.
Ja gaba shi ne gaba.
Gane siyasa ga ɗan siyasa dukkan gari.
Mai haƙuri mai rabo.
Alhaji Abdallah ga Adamu karkan gaji.
Ja gaba shi ne gaba.
Aiki ya samu tun da gashi ƙasa na fata.
Ja gaba shi ne gaba.
Ga haƙuri ga rabo.
PDP firgicin ku ba ku da hanyar fita.
Ga janaral nan ubanmu baba shakikin uba.
Ja gaba shi ne gaba.
Baba Buharin ƙasar mu ƙara kirari gaba.
Mai haƙuri mai rabo.
Baba ya ba baba baba da gaba kuma ya gaba.
Ja gaba shi ne gaba.
Tinubu magajin Buhari ga mu da hanyar fita.
Ja gaba shi ne gaba.
Ga haƙuri ga rabo.
PDP firgicin ku ba ku da hanyar fita.
Kai kowa naka ne Tinubu aƙidar ka ne.
Ja gaba shi ne gaba.
Duk wani ɗan jam'iyya ta gaske amanar
Mai haƙuri mai rabo.
Dan kai hannunka ne a buɗe kirarin ka ne.
Ja gaba shi ne gaba.
Ka ba su ka ƙara ka ƙara ba su mutunci guda.
Ja gaba shi ne gaba. PDP firgicin ku ba ku da hanyar fita.
Ga rara ɗan ka hutu na ta kirarin wani.
Ja gaba shi ne gaba.
Baba Bola Ahmad Tinubu na ta misali.
Mai haƙuri mai rabo.
Ga bana ɗan jam'iyyar mu shi yayi nasara tuni.
Ja gaba shi ne gaba.
Da gaba shi ne gaba dodar layin fita.
Ja gaba shi ne gaba. PDP firgicin ku ba ku da hanyar fita.
Tukunya borin ta kanta zai kare lokaci.
Ja gaba shi ne gaba.
Duk gaggawar ka ta bari a haƙo kan kashi.
Mai haƙuri mai rabo.
Bola Ahmad Tinubu ya zarce matsoraci.
Ja gaba shi ne gaba.
Da gaba dai da gaba dai da gaba hanyar
Ja gaba shi ne gaba.
Da haƙuri ga rabo.
PDP firgicin ku ba ku da hanyar fita.
APC ta rabauta an guduma na faɗa.
Ja gaba shi
Our incoming President of Nigeria, Senator Bola Ahmed Tinubu, and the development representative of Gusau, Zamfara State, that is Wakilin Raya Ƙasa. That is his title here in Gusau Emirate. Your Excellency, our incoming Vice President, His Excellency Kashim Shettima, my colleagues, the governors here present, the former governors, senators, members of the House of Representatives, other distinguished dignitaries here present, Your Royal Highness, today you are receiving our father, our candidate, and your candidate.
Gaishe ka mai girma gwamna! Gaishe ka mai girma gwamna!
Your Excellency, don't be surprised. The Emir is my son, so he's your grandson. Your Royal Highness, today you are This entourage for our candidates, they are here to rally for support the people of Zamfara State, which I know this emirate is one of the emirates that are supporting this our cause. Thank you very much for that.
Gaishe ka mai girma gwamna.
Due to the time factors, because some of them are going back today, and our candidate come back to Sofa, and he has to go back to Sokoto, to Sokoto, to Daura. I'm quickly presenting him to this palace for him to tell us what he have for Zamfara State.
Gaishe ka Shatiman Daular Usmaniya.
His Excellency Bola Ahmed Tinubu is a well-known citizen of this country who performed very well, particularly where he governed in Lagos. And he have a lot of interest in Zamfara State. In his blueprint, Zamfara is one of the first states that he mentioned, even during his first speech when he was declared as the candidate of APC. Therefore, Your Royal Highness, Bola Ahmed Tinubu is here to see the people of Zamfara State. But it is a tradition, wherever he goes, he must come to the palace and seek for the blessings of Royal Palace and the prayers for him to become the president in the next few weeks, like 28 days. And by God's grace, by God's grace, we are going, all of us, to Abuja to congratulate him as a president and the commander-in-chief of the armed forces of the
Gaishe ka Shatima.
Therefore, Your Royal Highnesses, I'm introducing my guest to you to brief this council his intention and his mission, vision when he becomes the president of Nigeria. Thank you very much.
Gaishe ka mai girma gwamna. Gaishe.
Your Excellency, all distinguished excellencies that accompany this entourage as a entourage of goodwill. I cannot go one by one. There are so many personalities here that I respect. And the governor and his team are extremely lucky because in the middle of no airport, they still command the number of the entourage that is here. My vice chair, vice president, and I say so because I believe we are going to win.
Gaishe ka wakilin raya ƙasa.
I say must be here instead of splitting ourselves up for somewhere else. Ranka daɗe.
Gaishe ka wakilin raya ƙasar
Live long, live in peace, and in good health.
Amin wakilin raya ƙasa.
What I've noticed is the fact that you are a uniter. Our governor, our senators, our House of Representatives, all of them, they get angry with one another easily. For months. But we didn't come to interfere. Today, they are more united than ever.
Gaishe ka wakilin raya ƙasa.
I want you to help us thank God.
For them to see the glory of Zamfara. Zamfara is a well-blessed state, full of mineral, agricultural state, factory opportunity, endowed with God blessings and opportunity for very intelligent people. It is our responsibility as a federal government to put efforts together to bring Zamfara from the nil up and turn Zamfara to industrial estate.
Gaishe ka, wakilin raya ƙasa.
I assure you that we will do that. Don't let the blackmailers, the people that have tried for 16 years, they can't find the road. They don't know what to do except sell assets. Participate in it. They say, "What do you do? While you were in custom, how do you get rich?" He said, "I do motor vehicle." He had forgotten that in the law, the only thing a civil servant can do is agric. A man who doesn't know how to define a job cannot lead this country. Kabiyesi, time is gone. I will come back.
Gaishe ka, wakilin raya ƙasa.
I will be back. May Allah keep you in good health.
Amin, wakilin raya ƙasa.
All troublesome people who are sponsored unrest, criminality, and violent act, they better be ready to go to the silos, because we will stop them. We will stop them either air, ground, or whichever way they know, we will counter them and give you victory in your lifetime. You will see the prosperity of this state grow, and you'll be happy. Inshallah. May Allah bless you. Assalamu alaikum.
Gaishe ka, wakilin raya ƙasa.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Allah shi yi magani dan Malam Ashafa.
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Amin, sahibul karamati.
Your Excellency, Mr. President in the making,
Amin.
Your Excellency, Governor, other governors here, the present and the former, senators, other
Kwaya ake nuna zahirin a cire gyaɗa.
Mai haƙuri mai rabo.
In kuwa ƙarya fure take, ita ba ta da ɗa.
Ja gaba shi ne gaba.
Sai Asiwaju ƙasar mu ga guzuri tallata.
Ja gaba shi ne gaba.
Na gode.
PDP firgicin ku ba mu da hanyar fita.
Ja gaba ya firgita su ga malami na addu'a.
Ja gaba shi ne gaba.
In dai jirgi kuke da kuma baya dawa.
الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الودود الحكيم المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور أن تولي أسيواجو بولا أحمد تينوبو ولاية نيجيريا بقدرتك، وأعنه على إقامة العدل فيها.
آمين.
وأن ترزق متولى مرات أربعا بعد أربع وهو على رأس ولاية زمفرا يا رب العالمين.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
آمين يا رب العالمين. With that opening prayers, may I now invite the host governor, the governor of Zamfara State, who double as the campaign coordinator of the APC Presidential Campaign Council in charge of Northwest Zone, the governor of Zamfara State, Honorable Dr. Bello Muhammad MON, Matawalle Shettiman Daular Usmaniya, in order to give us the welcome address. Your Excellency.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Your Excellency, our incoming President, Bola Ahmed Tinubu, Your Excellency, the Vice President incoming, His Excellency Kashim Shettima, Your Excellency, my able chairman, the national chairman of APC, Senator Abdullahi Adamu, the chairman, Progressive Governors Forum, the Director General, Asiwaju Presidential Campaign Council, my colleagues, the Governor of Borno, Governor of Kaduna, Your Excellencies, the former governors here present, the National Working Committee here present, former deputy governors here present, distinguished senators, members of the House of Representatives here present, Honorable Commissioners and Special Advisors of Zamfara State, the State APC Chairman, invited guests, members of the press, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Though we have so many things to say today, being we have someone that the people of Zamfara State are eager to see.
That is our presidential candidate and his vice president. But unfortunately, some of our people that come from Abuja who have to go back now because of the weather, some of them come through Zaria, particularly my able chairman, the national chairman of our great party APC, and the national working committees has to go to Zaria now. So I think it is important to allow the national chairman to just say a word to the people of Zamfara State before he departs to Zaria on his way back to Abuja. So my national chairman, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwana jihar Zamfara, kamar da na faɗa da Turanci, na san kuna sheƙin ku ga wannan shugaba namu mai jiran gado, shine Bola Ahmed Tinubu, Jagaban Borgu, da shi da mataimakin shi. Kuma akwai abubuwan da ya kamata mu tattauna da yawa, amma kuma saboda yanayin hanya, mai girma shugabanmu, jagoranmu, ubanmu, shugaban jam'iyyar APC, da shi da 'yan tawagar shi za su koma Zaria domin su ɗauki jirgi zuwa Abuja. Shi yasa dole za mu ba shi babanmu ciyaman na APC dama ya ɗan ce muku wani abu kafin mu ci gaba da bayananmu, domin zai wuce tare da shi da gwamnan Kaduna. Ba wanda kuma ina masu godiya akan damar da Allah ba suka zo wannan jiha tamu ta Zamfara. Don haka zan ba shi babanmu ciyaman na party domin ya ɗan ce muku wani abu, ya yi muku sallama kafin ya wuce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. وبعد. APC.
Nasara!
APC!
Nasara!
Nasara!
APC!
Najeriya!
Sai Tinubu!
Najeriya!
Sai Tinubu!
Najeriya!
Sai Tinubu!
Zamfara fa!
Sai Dodo!
Zamfara fa!
Sai Dodo!
Zamfara fa!
Sai Dodo!
To, mun gode. ‘Ya'yan wannan jam'iyya tamu ta APC, al'umman Zamfara, muna masu godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana wannan rana muka zo ɗan takararmu mai jiran gado, magajin Muhammadu Buhari, shugaban Najeriya, insha Allahu nan 25 ga watan Fabrairu. Distinguished Senator Ahmed Bola Tinubu. Magajin Buhari wane ne?
Tinubu ne!
Magajin Buhari wane ne?
Tinubu ne!
Wane ne magajin Matawalle?
Asiwaju Bola Ahmed Tinubu!
Zamfara fa?
Sai Dodo!
Zamfara fa?
Sai Dodo!
To, kamar yadda mai gabatarwa ya riga ya gaya muku, na roƙi Allah ya ba mu ikon wannan rana da za mu bayyana gaban al'umman jihar Zamfara. Allah ya sa muna cikin rayayyu, muna cikin lafiyayyu don mu shaida. To, mutanen Zamfara, albishirinku.
Goro!
Na ce albishirinku. Wallahi tallahi kun yi rawan gani. Duk wanda ya ga abin da muka gani yau, ya san APC na Zamfara. In Allah ya so ya yarda, zaɓe mai zuwa wanda za a yi nan da kwana 27, zaɓe mai zuwa Na shugaban ƙasa, zaɓe mai zuwa na wa?
Shugaban ƙasa.
Na wa?
Na shugaban ƙasa.
Magajin wa? Mu ga gani yau ɗin nan, mu ga maimaicinsa ranar jefa ƙuri'a. Ga cewa mun samu ƙuri'a ma fiye da ganinta. Haka nan ranar 11 ga watan 3, watan Maris, akwai zaɓe na gwamna na jihar Zamfara. Wane ne shi? Eh? Kun gaji ne? Na ce kun gaji ne? Wane ne gwamnan Zamfara? Ranar 11 ga wata, in Allah ya kai mu da rai da lafiya, za a yi zaɓen shi. Za ku zaɓe shi? Za ku zaɓe shi? To yau ina da haƙƙi na musamman. Ina da haƙƙi na musamman yau in baiwa ɗan takararmu, Allah ku yi haƙuri, ɗan takararmu na zaɓen gwamnan jihar Zamfara, Matawalle, shi ne ɗan takararmu. Ga tuta, ka shiga duk layi-layi, ka yi kamfen, ka yi yaƙi.
Sai Dodo!
APC!
Nasara!
APC!
Nasara! Nasara!
APC! APC! Zamfara! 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 Nigeria! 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 A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Salamu alaikum jama'a. May Allah that give you today, give you a lot of blessings. Give you plenty of blessings. Our party, our party. You've seen the second in command, Kashim Shettima. Kashim Shettima, the number 2 vice presidential candidate. Shettima, vice presidential candidate. He will win. We will win. We will win. They try to sabotage. They try to fraud. And you, God bless all of you. We will make Zamfara great industrial development. We make Zamfara great in terms of agriculture, in terms of mining. I want to congratulate especially my brothers from Governor Matawalle to Abdulaziz Yari. To Senator Marafa.
Moses.
Swan down.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.